Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Taskar Ajali, littafi na biyu, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To, ko da jin wannan batu sai idanun Sarki Ubayy suka zazzaro, ya dubi Boka Matawus cikin razana da firgita ya ce, "Wai shin a kan wani dalili za mu zamo bawan wanda ya mallaki wannan dukiya da ke Taskar Ajali?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Matawus ya murmushi ya ce, "Yanzu kai tambaya mai matuƙar muhimmanci ya shugabana. Ka yi sani cewa daga ranar da aka sami mahalukin da ya ɗebo waccan dukiya ta Boka Salmara da ke can Taskar Ajali ya kawo ta ƙasarsa, to daga wannan rana sauran ƙasashen duniya za su shiga cikin fari, fatara da munin talauci. Saboda babu wata ƙasa da za a iya yin noma a kanta face ƙasar garin da aka ajiye wannan dukiya. Babu inda za a iya siye da siyarwa face wannan ƙasa. Kai hatta abinci sai dai a rinƙa fataucinsa daga birnin da aka ajiye wannan dukiya ana kai shi zuwa sauran ƙasashen duniya. Kuma inda duniyar nan za ta taru domin ta ƙwace dukiyar daga hannun mai ita ba za ta iya ba. Kaga kenan dole ne sauran sarakuna su zamo almajirai a gaban mai wannan dukiya domin su tsira daga yunwa da talauci su da jama'arsu. Ka sani cewa ko a kan hanya 'yan fashi ba su isa su iya ƙwace irin dukiyar garin da aka ajiye wannan dukiya ba ta Boka Salmara. A taƙaice dai duk sarkin da ya sami nasarar ɗebo wannan dukiya sai ya zama ƙadangaren bakin tulu, kuma sai ya zama kangarau maganin gagararru." Ko da Boka Matawus ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Ubayy ya ja dogon numfashi cikin ajiyar zuciya gami da karayar zuciya, ya ɗago kai ya dubi Boka Matawus ya ce, "Na baka ragamar nemo wannan baƙon saurayi ɗan baiwa da zai bayyana, kuma sarkin yaƙi da dakarunsa ne za su taimaka maka wajen yin wannan aiki. Kuɗi ko nawa ake buƙata zan bayar da su don ganin wannan aiki ya cika. Ni kam na cire raina daga kan tunanin mallakar dukiyar Boka Salmara, amma ina son lallai na mallaki wannan saurayi ɗan baiwa domin ya kawar min da duk wani mahaluki mai son ya je ya ɗebo wannan dukiya, ya janyo wa duniya gagarumar annoba wacce take daidai da gobara daga kogi wacce ba ta da magani." Ko da jin wannan batu sai fuskar Matawus ta faɗaɗa da murmushi ya ce, "Tabbas yanzu kai tunani da shawara mafi alheri a gare mu baki ɗaya ya shugabana." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Matawus ya dubi sarkin yaƙi ya yi masa wata inkiya a lokacin da ya juya ya nufi ƙofar fita daga cikin fadar. Cikin hanzari sarkin yaƙi da muƙarraban suka miƙe tsaye da sauri suka take wa Boka Matawus baya. Wannan shi ne abin da ya faru a fadar Sarki Ubayy na birnin Yemen. Al'amarin jaruma Yazirina da ɓarawo Mujahid kuwa, bayan ta dafa kafaɗarsa sun ɓace ɓat daga wannan wuri inda ta fafata da dakarun sumamen. Ba su bayyana a ko'ina ba sai wata unguwar daban da ke nesa sosai da inda aka yi gumurzu, kuma a gefen hanya suka bayyana inda mutane ke wucewa. Bayyana suke da wuya sai Yazirina ta yi sauri ta ɗauko mayafi daga cikin jakarta ta gutsiri mayafi daga cikin jakarta ta gutsiri ta lulluɓe jikinta yadda idanunta kaɗai ake gani. Kawai sai ta dubi Mujahid a lokacin da ta ga har yanzu jikinsa bai daina ɓari ba, domin gani yake kamar a koyaushe shugaban waɗannan dakarun sumamen zai iya bayyana tsallan a gabansa. Ta dafa shi ta ce, "Kai matsoracin banza, kwantar da hankalinka, ka yi sani cewa babu wani maƙiyi da zai riske mu a nan. Yanzu ka nemo mana gidan da za mu kwana domin ni ba na son na ƙara yin magana da kowa kuma ban son a ga fuskata." Ko da jin haka sai Mujahid ya murmushi ya ce, "Kada ki damu ya shugabata, zo mu je wani wuri da ke can gaba kaɗan, na san inda za mu sami mai kyau." Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya wuce gaba ba tare da fargabar komai ba kuwa Yazirina ta bi shi a baya kai ka ce miji da mata ne. ‘Yar gajeriyar tafiya suka yi suka iso ƙofar wani gida mai tsananin shiru tamkar babu kowa a cikinsa. Da zuwansu sai Mujahid ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan har sau bakwai cikin alamun fushi. Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Wannan wani irin shashancin banza ne haka? Za ka yi ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan mutane haka har sau bakwai ko kuwa kurame ne a cikin gidan?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya murmushi ya ce, "Daɗina da ɗan adam kenan, ya cika garaje da mantuwa. Ashe har kin manta ke da bakin ki kin ce babu inda ban sani ba a cikin garin nan. Wannan ƙwanƙwasa ƙofar da kika ga na yi har sau bakwai To inkiya ce na wa mai gidan domin ya gano wanda ya zo. Ai kuwa kafin Mujahid ya gama rufe bakinsa, tuni sun ji ƙarar zaga sakatu uku da ke jikin ƙofar. Sannan kuma sai suka ji an sanya ƙofa a cikin ƙofar an murɗe har sau uku, sannan aka turo ƙofar gidan ta wangame, sai ga wani ɗan gajeren mutum mai ƙaton ciki ya fito, daga shi sai gajeren wando a jikinsa iya gwiwa, sai wani mayafi da ya rataya a kafaɗarsa, ga shi baƙi ne sosai, fuskarsa babu gemu, kuma kansa ya sha askin ƙwarya molo. A hannunsa na hagu akwai ɗan ƙaramin tulu na giya yana kwankwaɗa, kuma a cikin maye yake, don haka bai ma lura da Yazirina ba wacce ke tsaye a gefe ɗaya lulluɓe cikin mayafi. Ko da gajeren mutumin ya dubi Mujahid, sai ya bushe dariya irin ta 'yan giya, sannan ya ce, "Kai shegen duniya, lallai yau ma dawa ta yi nama kenan. Ina aka je aka yi aiki mai riba haka har da aka zo neman hayar gidana mai tsada?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya doki kafaɗar mutumin ya ce, "Kai Andalu, tsohon ƙwallon duniya, dubi bayana kyau ka gani, tare nake da." Kafin Mujahid ya ƙarasa abin da yake son faɗi, sai Yazirina ta tari numfashinsa ta ce, "Ni matarsa ce, ɗaki nake son ka ba mu mafi kyau a cikin wannan gida." Ko da Andalu ya ji sautin zazzaƙan muryar Yazirina, sai ya bangaje Mujahid daga gabansa, ya ƙura mata idanu duk da cewa gaba ɗayan jikinta da fuskarta a lulluɓe yake. Sannan ya juya da Mujahid ya ce, "Wai kai wani irin yaro ne ɗan baiwa haka mai tsananin sa'a da rabo, ba a taɓa kama ka ba a wajen yin sata ko a yi maka rauni. Yanzu ga shi ka auro dalleliyar mace wacce muryarta kaɗai ta isa ta ɗebe kewa, ko da ta fi kowacce mace muni a duniya. To gaskiya ɗakin da ya rage babu kowa a gidan nan shi ne mafi tsada, sai kun ba ni dinare 3,000." Kafin Andalu ya gama rufe bakinsa, tuni Yazirina ta buɗe jakar guzurinta ta fiddo da ƙullin dinare guda, sannan ta ce, "Kai mu ɗakin na ga yanayinsa." Ba tare da wata gardama ba kuwa sai Andalu ya ratsa ya bai wa su Yazirina hanya suka wuce ciki, sannan ya janyo ƙofar gidan ya rufe, ya maida sakatun kuma ya sa kuba ya daɗa ƙulle ta yana mai murɗe ƙofar har sau uku kamar yadda ya yi a farko. Yazirina na shiga cikin gidan ta tsinci kanta a cikin wani babban falo. Ashe mutane ne da yawa a zazzaune, maza da mata, ana ta shaye-shaye na giya, lemuka iri-iri, wasu kuwa hayaƙin taba suke ta faman busawa. Kallo ɗaya za ka yi wa gaba ɗayan mutanen gidan ka gane cewa dukkaninsu 'yan bariki ne, kuma dukkanin matan karuwai ne, babu mutuniyar kirki gaba ɗaya a cikinsu. A gefe ɗaya kuma teburin 'yan caca ne suna ta yin cacar tasu. Daga can ɓangaren yamma kuma sai suka hango wasu majiya ƙarfi mutum biyu a zaune a wani tebur sun haɗa hannaye suna gwada 'yar ƙwanji. Jama'a sun kewaye suna yi musu tafi da shewa, kowannensu ya dage iya ƙarfinsa domin ya ga ya sami nasarar danna hannun ɗan uwansa zuwa ƙasa. Ko da Yazirina ta dubi mafi girman surar ƙarfi daga ƙartin biyu, sai ta ji ba ta yarda da shi ba, musamman ta yi la'akari da irin kallon da ya yi musu ita da Mujahid. Amma sai ta basar suka wuce ta gabansu suna bin Andalu a baya yayin da suka hau kan wata matatakalar bene suka hau can sama inda ɗakunan gidan suke birjik har suka iso ƙofar wani ɗaki da ke can ƙuryar ƙarshe. Take Andalu ya zaro wata kuba da ke cikin aljihunsa ya miƙa wa Mujahid. Mujahid na karɓar kubar sai ya zira ta cikin ƙofar ya kunna kai cikin murna. Ita ko Yazirina sai ta waigo tana mai leƙawa ƙasan benen. Ai kawai sai ta ga ashe gaba ɗayan mutanen da ke ƙasan benen sun tsayar da duk abin da suke yi, sun ɗaga kawunan sama suna kallon su. Ko da ganin haka sai Yazirina ta yi tsaki ta ce, "Ni fa babu abin da na tsana sama da a rinƙa kallo na, kuma babu abin da na fi so sama da sirri. Kai Andalu, nawa ne kuɗin gaba ɗayan ɗakunan gidan nan, kuma nawa ne kuɗin duk giyar da aka sha a yau da sigari? Zan biya ka duka yanzu, amma ina son ka sallami gaba ɗayan mutanen da ke cikin gidan nan su fice, ya kasance daga ni sai angona, domin yau ne za mu yi daren farko na amarcinmu." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Mujahid, shi kuwa Andalu tsoro ne ya kama shi, jikinsa ya hau tsuma, ya dubi Yazirina cikin alamun tsananin firgici ya ce, "Ki yi mini rai ya ke wannan amarya, ki sani cewa mutanen da ke cikin gidan nan a yanzu su ne mafi rashin imani a garin nan. Idan na je musu da wannan buƙata taki za su iya cutar da ni, kuma ke da angon naki ma ba za ku tsira da rayuwarku ba." Ko da jin haka sai Yazirina ta yi tsaki ta ce, "Matsala ɗaya ce kawai, dole ne na ƙara asarar kuɗin da zan biya ka na ɓarnar da za a yi maka a yanzu." Tana gama faɗin hakan sai ta sauko da ƙasa da sauri daga kan matattakalan benen a lokacin da Andal da Mujahid suka ji cikinsu ya ɗori ruwa, don sun tabbatar da cewa tashin hankali za a yi. Ko da Yazirina ta gama saukowa ƙasan matattakalar, sai ta dubi gaba ɗaya mutanen da ke cikin falon ta ce, "Ina son kowa ya fice daga cikin gidan nan yanzu domin na karɓe shi haya gaba ɗaya."
Wanda duk ya ƙara daƙiƙa 120 a cikin gidan nan sai dai ya fita a karye. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan mutanen suka bushe da dariya, suka yi riƙa wa Yazirina kallon mahaukaciya. Al'amarin da ya fusata Yazirina kenan, jikinta ya kama tsuma a lokacin da ta ji zuciyarta ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone, amma sai ta dake ta tsaya cik a inda take. Ko daga nan haka sai wannan narkeken ƙato wanda ya gasar ƙarfi da wani ɗazu, wato wanda ya ƙura mata idanun nan, ya miƙe tsaye da kan kujerar da yake zaune ya tunkaro ta. Kan Yazirina na sunkuye ko ɗagowa ba ta yi bare ta kalle shi, har ya iso dab da ita. Ai kuwa sai ya yunƙura cikin shammace ya kawo mata wawan naushi ta gefen fuskarta. Naushi ne irin wanda duk wanda aka yi wa sai an karya masa ƙashi. Cikin zafin nama ta kauce, ƙaton ya naushi iska kafin ya yi wani yunƙuri ta kama hannun nasa da hannayenta biyu ta daka a kan cinyarta. Take sautin karyewar wannan hannu nasa ya cika falon gidan, ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya je ya durƙushe ƙasa. Ko da ganin abin da ya faru sai gaba ɗayan shauran mazajen da ke gidan suka zara makamansu na yaƙi, suka rugo da gudu suka afkawa Yazirina da nufin su kiɗiɗɗiɓa ta. Ohoho, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Lokacin da waɗannan mazaje suka afkawa Yazirina ita kaɗai, sai aka kace da masifaffen yaƙi, ya zama cewa suna kai mata sara da suka tana kauce dukkan har-haren nasu ba tare da ta riƙe wani makami ba. Sai ta rinka gabza musu naushi da bugu tana bazar da su ƙasa, kuma ko mutum ya je ƙasan ba ta ƙyale shi face ta take masa ƙafa ko hannu ya karye nan take. Komai girman ƙato da hannu ta take sokarsa ta doka shi a ƙas ya kasa miƙewa tsaye. Nan fa ihun mazaje ya cika gidan a lokacin ta dinga kaɗa haɗa musu jini da majina kuma tana kakkarya su. Ko da shauran karuwai suka ga irin wannan mummunan ɓarnar da Yazirina ke yi, sai suka firgice suka ruga zuwa ƙofar gidan domin su buɗe su fice, domin sun manta ma cewa tuni Andal ya rufe ƙofar. Ai kuwa suna ganin ƙofar a rufe sai suka ɗimauce. Wasunsu ba san sa'ad da suka fara fitsari ba a tsaye, wasu kuwa kuka suka kama yi saboda tsoron Yazirina ta kakkarya su kamar yadda ta karya mazajen gidan. Duk wannan abu da ke faruwa, Andal da Mujahid na can saman bene sun ƙi yadda su sauko ƙasan. Kawai sun zuba na mujiya suna kallon ikon Allah. Shi dai Andal saboda tsananin mamaki da tsoro ma tuni wandonsa ya riƙe da jiƙewa da fitsari, kuma daidai da daƙiƙa ɗaya jikinsa bai daina kakkarwa ba. A hakan ne da Mujahid ya ce, "Me yasa tun farko ba gaya min cewa matarka aljana ba ce ba mutum ba? Da tun a sannan zan gudu na bar muku gidan. Unga kuɗinku da kuka biya ni. Ni dai kawai ku yi min rai." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya ji dariya ta ƙwace masa, sannan ya dubi Andal ya ce, "Kai, matata mutum ce kamar kai, ba aljana ba ce, amma ta musamman ce." Andal ya ce, "Kai, ko da mutum ce ina ganin akwai aljanu a jikinta, dubi fa yadda ta ragargaza komai da kowa da ke cikin gidan nan." A daidai wannan lokaci ne gidan ya yi tsit, ba ka jin sautin komai face nishi da koke-koken mazajen da ke kwance a ƙasa, waɗanda gaba ɗayansu karyayyu ne. Su kuwa shauran matan gaba ɗayansu sun cure a waje ɗaya suna ta kyarma kamar a ce ƙyat su tsure da gudawa. Gaba ɗaya tebura da kujerun da ke falon sun kakkarye, tulunan giya sun farfashe, ko ina ya yi kaca-kaca, kuma babu mahalukin da yake tsaye a falon face jaruma Yazirina. Kuma duk wannan ɗauki ba daɗi da aka yi, lullubin da Yazirina ta yi bai kwance ba bare a ga fuskarta ko surar jikinta. Ko da Yazirina ta ga ta sami wannan nasara, sai ta dubi gaba ɗayan karuwan da ta ce kowacce ta ɗauki saurayinta ta kai shi ɗaki ta yi jinyarsa. Ba na son mutum ɗaya fita daga cikin gidan nan har zuwa tsawon kwanakin da za mu yi. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta hau matattakalan benen ta isa inda Andal ke tsaye. Kawai sai ta fiddo ƙulli uku manya na dinari ta cilla masa ya tafi, ta ce, "Ka sa a gyara komai na gidan nan kamar wani abu bai faru ba. Ka sa tsaro ya kasance ba shiga ba fita. Duk abin da ake buƙata na dangane da abinci da sauran kayan ciye-ciye da na shaye-shaye a kawo wanda zai ishi kowa har tsawon wannan kwanaki 7 da zan yi a garin nan. Daga yau ni ce shugaba a gidan nan, babu abin da za a zartar sai da izinina. Aikata saɓanin hakan ranka ne fansarsa." Ko daga faɗin hakan sai Yazirina ta dubi Mujahid ta yi masa murmushi ta ce, "Angona, mu ƙarasa cikin ɗakinmu." Nan take Yazirina da Mujahid suka shige cikin wannan ɗaki na musamman suka banko ƙofa. A sannan ne matan suka fara taimakon mazajen da Yazirina ta kakkarya, suna tashin su tsaye suna shigar da su cikin ɗakunan gidan, kuma suka shiga gyara musu karayar jikinsu. Shi kuwa Andalu tuni ya kirawo hadimansa duka ya ja musu kunne akan kada su kuskura su fitar da labarin abin da ya faru a yanzu a cikin wannan gidan. Sannan ya ba su kuɗi suka je suka siyo abubuwan da aka lalata a gidan aka mayar da su tamkar wani abu bai.
Bai taɓa faruwa ba. Kuma suka je kasuwa suka siyo kayan abinci da ababen sha isassu game da tulun giya da ƙararen sigari. Lokacin da Yazirina suka shiga cikin wannan ɗaki na musamman, sai suka tsinci kansu a cikin wani ƙayataccen falo wanda ke ɗauke da jan kilishi mai taushi wanda aka shimfiɗa a ƙasa game da jajayen kujeru da kuma jajayen labulaye. A taƙaice dai, komai da ke cikin falon launin ja gare shi. Akwai ɗakunan bacci guda biyu a cikin falon, sai kuma kewaye guda ɗaya. Yazirina ta je ta zauna a kan doguwar kujera tana mai sauke jakar guzurinta a kusa da ita. Sannan ta dubi Mujahid fuskar ta a murtuke ta ce, "Za ka kwana a cikin ɗakin, ni kuma nan falon zan yi bacci na." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya dube ta cikin alamun tsoro ya ce, "Haba ya shugabata, kin sani cewa yanzu kin ƙara gayyato mana abokan gaba sakamakon kakkarya mazajen da gidan da kika yi. Kika tara musu gajiya. Ni gaskiya tsoro nake ji na yi nesa da ke domin ba zan iya kare kaina ba." Kafin Mujahid ya gama rufe bakin sai Yazirina ta numfashin tana mai daka masa tsawa ta ce, "Kada ka raina mini hankali mana. Da can wane ne ke kare ka daga dukkan irin haɗarin da kake shiga a lokacin da kake yawon satarka?" Mujahid ya kaɗa kai ya ce, "Ai wannan karan an turo ni na sato abin da ya fi komai haɗari a duniya, wato taswirar zuwa ƙoƙon taskar ajali, ko masu iya magana. Ko masu farautar wannan taswira guda uku manyan bokaye ne da manyan sarakuna ababen tsoro." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da sannan ta ce, "Ni kuwa ko kaɗan bana shakkar su, amma ina shakkar wata mace 'yar uwata guda ɗaya wadda a koyaushe za ta iya bayyana a cikin wannan duniya. Ana kiranta da suna Jaruma Salila." Cikin tsananin alamun mamaki Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, "Yanzu kina nufin ki ce akwai wata jaruma wadda ta fi ki jarumtaka da haɗari a cikin jaruman duniya?" Yazirina ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, kuma bayyanarta a cikin duniya daidai yake da bayyanar gobara daga kogi wadda babu abin da zai iya kashe ta. Inda a ce ita ce ta shigo wannan gida yau ɗin nan, da tuni ta kashe kowa, saboda ba ta da tausayi ko kaɗan. Za ta rinƙa farauta ta kamar yadda mai fama da ƙishi ke neman ruwan sha, ba don komai ba sai domin ta raba ni taswirar zuwa ƙoƙon taskar ajali guda biyu da ke hannuna." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya sake turnike Mujahid ya ce, "Au, dama taswirar mata biyu tana hannunki? Au dama taswirar mata biyu tana hannunki." Yazirina ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba sai ta zura hannunta zuwa cikin jakar guzurinta ta fiddo wannan allon katako, sannan ta fiddo jemammiyar fatar ta ajiye a kan tebur ta jona su tare, sai ga taswirar ta haɗu saura kaso ɗaya babu. Yazirina ta yi ajiyar zuciya ta dubi Mujahid ta ce, "Yanzu saura kaso ɗaya na wannan taswirar ya rage na haɗa da waɗannan biyun sannan na gano hanyar da zan bi ta kai ni taskar ajali. Shin ko ka san a ina taswirar ta uku take?" Mujahid ya kaɗa kai ya ce, "Ta yaya za a yi na sani alhalin ta biyun ma sai yanzu na san cewa tana wajenki? Abin da na sani kawai shine mai gidana Boka Kaisu bin Alkama ya turo ni gare ki domin na sato masa wannan jemammiyar fata. Inda ya san cewa kina tare da wannan allon katako ma, ai sai ya umarce ni da na haɗo da shi." Lokacin da Mujahid ya zo nan a jawabinsa, sai Yazirina ta bushe da dariya sannan ta nutsu ta ce, "Ai shi wannan allon katako babu wani mahaluki da ya san cewa yana tare da ni sai kai a yanzu, sai kuma 'yar uwata Salila za ta zo ta yi farauta ta. Ina son ka saurara da kyau ka ji tambayoyin da zan yi maka yanzu kamar yadda na gaya maka tun farkon haɗuwarmu cewa ina da tambayoyi a gare ka. Ka sani cewa albarkacin waɗannan tambayoyi ne waɗanda ban san amsarsu ba ya sa na ja ka a jikina muka kasance tare har yanzu. In ba don haka ba na tsani yin kusanci ɗa namiji, ko da kuwa wanda ya sanadiyyar zuwa na wannan duniyar ne. Ina zaune tare da kai ne bisa larura, amma duk da haka ba zan yarda mu kwana a wuri ɗaya ba, kuma ko a mafarki kada ka kuskura ka bar hannunka ko jikinka su raɓi nawa. Idan hakan ta faru za ka gane kuranka. Ko da kada ka yi ƙoƙarin leƙowa wannan falo a lokacin da na yi bacci, idan na fahimci hakan za ka sha wahala. Tambaya ta farko ita ce, a ina fadar mai gidanka Boka Kaisu take? Na yi iya ƙoƙarina a kan na gano hakan na kasa. Tambaya ta biyu ita ce, shin ka taɓa ganin wani farin kambu a hannun Boka Kaisu? Tambaya ta uku wacce ita ce ta ƙarshe ita ce, shin za ka iya sato mini wannan farin kambu da ke hannun Boka Kaisu? Abin da nake nufi shine ina son dira ta ci gida. Ka daɗe kana yi wa sauran bokaye sata da manyan sarakuna da manyan attajirai. Wannan karan mai gidan naka nake son ka yi wa sata. Kada ka kuskura ka yi mini ƙarya a cikin amsoshin da za ka ba ni, domin dole ne na gano ƙaryar taka kuma idan haka ta faru sai ka gwammace mutuwa da rayuwarka. Lokacin da jaruma Yazirina ta zo nan a cikin zancenta, Sai hankalin Mujahid ya ɗugunzuma ainun fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Don haka sai da ya shafe 'yan daƙiƙu yana tunani har gumi ya tsatstsafo daga cikin kansa, sannan ya ɗago kai ya dubi Yazirina ya ce, "Fadan mai gidana Boka Kaisu tana can cikin wani daji da ake kira Darul Kinsasa a cikin yankin birnin Kisra. Fiye da shekaru 30 baya, fatake suka haƙura da ratsawa ta cikin wannan daji. Babu mai iya shigarsa face Boka Kaisu da waɗanda ya lamincewa, wato irin mu da muka kasance manyan hadimansa. Dangane da tambayar ki ta biyu kuwa, tabbas na ga wani farin kambu a damtsen hannun hagunsa. Kuma wani lokacin ma nakan ga ya ciro kambun daga hannunsa ya ƙura masa idanu. A kan tambayar ki ta uku kuwa, a gaskiya ba zan iya sato miki wannan kambu ba saboda na san irin tsananin sihirin da tsaron Boka Kaisu ya fi gaban a ce wani ɓarawo ya shiga har cikin fadarsa ya sami nasarar yi masa sata." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta dubi Mujahid ta ce, "Kai samari, babu wani abu wanda ba zai yiwu ba a wannan duniya face wanda ba a jarraba yinsa ba. Lallai za ka raka ni zuwa fadar Boka Kaisu tunda ba za ka iya yi masa sata ba. Lallai ina buƙatar wannan kambu na hannunsa domin shi ne abu na farko da zai iya tserar da ni daga sharrin Salila." Sa'ad da jaruma Yazirina ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar zuciya ce, Idan har dai wannan kambu na hannuna, da zarar Salila ta dira a cikin wannan duniya zai sauya kala ya koma ja, kuma ko bacci nake yi sai ya tashe ni, rannan zai sanar da ni a inda take da kuma tazarar da ke tsakanina da ita. Abu na biyu da zai iya kare ni daga sharrin Salila ba komai ba ne face baƙon saurayi wanda ya kasance ɗan baiwa mai tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa. Shi dai wannan saurayi ba shi da ƙarfin dantse ko na sihirin tsafi, kuma ko takobi bai iya riƙewa ba. Ni kuwa yanzu babban abin fargabata shi ne ban san a inda zan ga wannan saurayi ba har na iya shaida shi, kuma ban san lokacin da Salila za ta bayyana ba da kuma inda za ta bayyana. Babu mamaki ma ta bayyana a inda nake ban sani ba ta shammace ni ta kashe ni ta raba ni da waɗannan taswirori guda biyu. Lokacin da Yazirina ta zo nan a jawabinta, sai Mujahid ya ji tsigar jikinsa ta tashi kuma ya ji ya ɗargu a cikin zuciyarsa. Ba komai ne ya sa ya ji ya ɗargu ba face ya san cewa shi ma ai ba shi da ƙarfin sihiri ko na damtse, sannan kuma yana da tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa. Anya kuwa ba ni ba ne wannan saurayi wanda Yazirina take nema? A wata zuciyar kuwa sai ta ce da Mujahid, "Kai dai wawa ne, ta yaya za ka kasance kai ne saurayin da take nema alhalin tuni ta san ka, duniya ma ta san ka, kai ne mashahurin ɓarawon da ya addabi bokaye da sarakai da kuma manyan attajirai, Mujahid." Mujahid na cikin yin wannan tunani ne Yazirina ta katse shi ta ce, "Me kake tunani?" Cikin rawar murya ya ce, "Babu komai, kawai ina tunanin cewa kin jefa ni cikin tsaka mai wuya ne domin tsakanin ke da mai gidana Boka Kaisu ban san wanda ya kamata na butulcewa ba domin na tsira da rayuwata. Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta ƙarƙare dariya har faɗowa ƙasa daga kan kujerar da take zaune. Daga can kuma sai ta dube shi ta ce, "Kana burge ni saboda halayenka guda biyu. Na farko shine tsananin tsoronka, na biyu kuma shine son duniyarka." Ko da jin haka sai Mujahid ya murmushi ya ce, "Ai komai son duniya ta ban kama farcen ƙafar ku ba da ke da manyan sarakunan nan huɗu da kuma manyan bokaye irin su mai gidana Boka Kaisu, tunda kun sallama rayuwarku domin ku je inda ba a zuwa a dawo a raye, don kawai ku ɗibo dukiyar da babu irinta a cikin faɗin wannan duniya." Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ai ni dama na cancanta da ɗebo wannan dukiya tunda ta mahaifina ce." Ko da jin haka sai Mujahid ya zaro idanu cikin alamun matuƙar mamaki ya ce, "Dama ke 'yar Boka Salmara ce? Tabbas na sami labarinki a wajen Boka Kaisu, amma bai taɓa bani labarin 'yar uwarki ba Salila. Hankalinsa gaba ɗaya a kanki yake ba a kan Salila ba, alhalin ta fi ki haɗari." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ba komai ba ne ya sa Boka Kaisu baya tsoron Salila sai dan yana da wannan kambun sihirin a tattare da shi. Kafin ta cin masa ya san a inda take kuma ya san inda zai gudu ya ɓuya, shi ya sa ni ma nake son na raba shi da kambun. Na yanke shawarar na yi kwana 7 a nan birnin Yemen saboda jikina ya bani cewa nan ne birni na farko inda Salila za ta fara bayyana, saboda inda mahaifiyarta ta fara zuwa zama kenan a farkon yawon duniyarta. Kuma a nan ne ta fara haɗuwa da mahaifina wato Boka Salmara. Lallai ina son na yi fito na fito ni da Salila domin na ga iyakar ƙarfin damtse nata da iya yaƙin nata wanda ake bani tsoro da shi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗakin. A firgice Mujahid ya miƙe tsaye zumbur ya ruga zuwa bayan Yazirina yana ƙoƙarin ɓuya. Yazirina ta yi dariya ta ce, "To farar kura, je ka ka buɗe ƙofar. Je ka ka buɗe ƙofar, ba hari aka kawo mana ba." Cikin ɗari-ɗari Mujahid ya je ya buɗe ƙofar. Kawai sai ya ga ashe ɗaya daga cikin matan banzan nan ne na gidan ɗauke da farantin abinci. Karuwar ta dubi Mujahid cikin murmushi da kallo irin na Irin na halikata da kwarkwasa ta miƙa masa abincin. Har ta juya za ta tafi, sai Yazirina ta buɗe baki ta ce, "Dawo ki shigo nan." Cikin alamun tsoro jikinta na tsuma karuwar ta shigo cikin ɗakin ta zube ƙasa a gaban Yazirina. Faruwar hakan ke da wuya sai Yazirina ta yaye mayafin da ke lulluɓe da fuskarta, jikinta ta dube shi ta ce, "Me sunanki?" Ba tare da ta ɗago kanta ta ce, "Sunana Siyama." Yazirina ta ce, "Ina so ki buɗe wannan abinci ki ci kuma ki zauna a nan tare da mu har tsawon sa'a guda." Ko da jin wannan batu sai jikin Siyama ya kama kakkarwa sosai tamkar an tsoma ta a cikin ruwan ƙanƙara. Kuma sai ta kai hannunta zuwa kan kwanukan abincin, amma sai ta kasa buɗe kwanukan. Ko da ganin haka sai Yazirina ta yi ta ce, "Tashi ki yi tafiyarki, amma ki saki jikinki, kada ki kuskura ki gaya wa saurayinki abin da ya faru yanzu tsakanina da ke." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Siyama, ta kama godiya ta miƙe tsaye da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Tana fita sai Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Saurayinta ne ya ba ta guba ta zuba mana a cikin abincinmu, kuma ba wani ba ne saurayin ta face wannan ƙaton da na fara karyawa, kuma ɗan leƙen asiri ne na shugaban dakarun Sulaiman da suka kawo mana hari na farko. Yana da kyau mu san ko wane ne ubangidan nasu, tunda ba sarkin garin nan ba ne, shi ma sarkin nema na yake ruwa a jallo tun da na ga ya aiko dakarunsa domin su kama ni. Abin da nake so da kai shine ka je ka gaya wa Andalu na janye dokar da na kafa ta shiga da fice a cikin gidan nan. Lallai idan dare ya raba a buɗe ƙofar gidan a cigaba da harkar kamar yadda aka saba." Ko da jin haka sai tsoro ya kama Mujahid ta ce, "Haba ya shugabata, in kika yi haka ai tamkar kin tona asirin inda muke ne, duk masu farautar ki za su iya riskar ki a koyaushe." Yazirina ta ce, "Sau tari zama a kusa inda ba a zaton ka ya fi sirri akan ka tafi nesa, sai ka yi ganganci gami da sai da rai sannan kakan tsallake haɗari. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same mu domin na san abin da baka sani ba." Ko da jin wannan batu sai hankalin Mujahid ya ɗan kwanta ba tare da wata fargaba ba, sai ya juya ya sauko ƙasan benen ya je ya isar da saƙon Yazirina zuwa ga Andalu. Kuma a gaban mutane ya faɗi saƙon. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Lokacin da Mujahid ya koma saman bene sai ya iske Yazirina ta sauko da kan kujerar ta kishingiɗa ƙasa, ga jakar guzurinta rataye a kafaɗunta, kuma ta lumshe idanu kamar bacci take yi. Ko da ganin haka sai Mujahid ya tura ƙofar falon ya rufe ta ruf, ya sa sakata da kuba, sannan ya wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin da ta umarce shi da ya shiga ya kwanta a ciki. Yana shiga ya rufe ƙofar ya faɗa kan gado ya haye. Faruwar hakan ke da wuya sai bacci ya sace shi nan da nan. Can sa'ad da dare ya raba sai kawai aka ji wata irin iska mai ƙarfi ta soma kaɗawa. Iska ce mai ban tsoro irin wadda ba a saba jin ta ba, domin tana ɗauke da wani irin sauti mai kama da tsatsargewar duwatsu. Daga can kuma sai sararin samaniya ta sauya launi tamkar wata damina ne alhalin ana cikin tsakiyar bazara. Kawai sai aka ji an kwaɗa wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi wadda ta firgita komai da kowa gami da walƙiya mai ban tsoro. Duk jama'ar da ke yin barci sai da suka farka a birnin Yemen gaba ɗayansu. Tsuntsaye da dabbobin da ke cikin garin da daji suka firgice suka kama guje-guje da iface-iface suna neman maɓoya. Mutane kuwa saboda ɗimaucewa ba su san sa'ad da suka kama shigewa cikin ƙarƙashin gado ba da cikin rijiyoyin gidajensu ba. Wasu ma suna hallaka kansu a banza. Kwatsam sai aka ji wani abu ya fara yowa ƙasa jib, wanda nauyinsa ya haddasa girgizar ƙasa a birnin gaba ɗaya. Ƙarar tsawar da aka yi bata sa Yazirina ta farka daga bacci ba, amma da dare wannan abu sai sa ta farka a firgice. Jakar guzurinta ta fara dafewa ta tabbatar da cewa tana tare da ita. Cikin hanzari ta miƙe tsaye ta zara takobinta ta ruga zuwa ƙofar ɗakin da Mujahid ke kwance. Ta doki ƙofar da ƙafarta, take ƙofar ta ɓalle ta faɗi ƙasa. Mujahid ya miƙe zaune zumbur a ɗimauce dubi ta ce, "Shin ke ma kin ji muguwar tsawar da aka tafka kuwa yanzu?" Maimakon Yazirina ta ce da shi wani abu sai ta cakumi rigarsa ta ja shi zuwa falon, sannan ta dube shi ta ce, "Wannan tsawa da ka ji ba ita ce abin tsoro ba. Abin da ya duro ƙasa daga sama ya haddasa girgizar ƙasa shi ne abin tsoron. Na ji a jikina cewa Sarila ce ta bayyana. Zo mu je mu gani da idonmu ko ita ce ɗin." Ko da jin haka sai tsoro ya baibaye Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, "Ki yi mini rai, ni dai ki bar ni na nemi wajen ɓuya." Ko da jin haka sai Yazirina ta daga wa Mujahid tsawa ta ce, "Ba ka da hankali, idan ni da kai muka ɓuya ba mu fuskanci Sarila ba gaba ɗaya mutanen da ke cikin gidan nan sai sun mutu. Dole ne mu je mu tare ta domin mu kare rayukan miliyoyin jama'ar garin da dukiyoyinsu." Cikin mamaki Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, "Yaya ni da ban kasance jarumi ba za ki ce na bi ki mu tari Sarila?"
Yazgina ta ce, "Na san cewa kai ba jarumi ba ne, amma ai kana da sa'a da rabo, kuma kai da bakinka ka faɗa mini hakan." Tana gama faɗin hakan sai ta kama hannun Mujahid a karo na farko ta ja shi suka fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya, suka fara ƙoƙarin saukowa daga kan matattakalan benen. Ashe a daidai ƙofar wannan gida ne wannan abu mai nauyi ya faɗo ƙasa, kuma ba komai ba ne ya faɗo daga saman ba face jaruma Sarila. Inda ta faɗo ɗin sai da ƙasar wajen ta rufta ta yi rami kamar wani dutse mai nauyi ne ya faɗo wajen. Sarila na sanye da jan riga da wando na miski matsatstsu wanda suka bayyana kyakkyawar surar jikinta. Takalman ƙafanta ma dogaye ne na fata masu madauri a kwiɓin cinyoyinta dama da hagu waɗansu manya-manyan arduna ne guda biyu a cikin kufe. Sarila ta kasance doguwar mace mai kyawun surar jiki da kyawun fuska a kwatance, amma kuma wannan kyawu nata kyan ɗan maciji ne, domin inda an san irin tsagwaron rashin imaninta da iya zaluncinta, da ba a sami namijin da zai ƙaunace ta ba. Lokacin da Sarila ta diro ƙasa daga sararin samaniya, ƙafafunta suka bugi ƙasa, wajen ya loɓa ya yi rami, ƙura ta turnuƙe wajen, sai ta miƙe tsaye ta nufi cikin gidan 'yan bariki. Dama an bar ƙofar a buɗe. Kawai sai ta kunna kai zuwa cikin gidan. A wannan lokaci gaba ɗayan mazajen gidan sun firfito sun zazzauna a falon, duk da cewa akwai sabuwar karaya a jikin kowannensu. Suna ta shaye-shayensu na giya da busa sigari, 'yan caca ma na sha'aninsu, tamkar Yazgina ba ta zo ta hargitsa gidan ba a yau. Dama ana jin wannan tsawa da kuma ƙarar durowar Sarila, sai kowa ya firgita ainun, maza da mata suka yunƙura da nufin su leƙa waje su ga abin da ya faɗi ƙasa. Sai ga Sarila ta shigo tana wani murmushi na mugunta, ko da ganinta sai maza suka fara yin murmushi gami da yi mata kallon raini. Nan take wani ƙaton saurayi mai son matan tsiya ya nufi Sarila ya kai hannu da nufin ya taɓa ƙirjinta. Caraf ta riƙe hannun tasa ta cincika, kawai sai aka ga hannun gaba ɗaya ya cizgo daga cikin kafaɗarsa. Jini ya yi feshi, ƙaton ya kurma uban ihu kuma ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai kowa ya firgita ainun. Mazan da ke wajen ma ba san sa'ad da suka fara sakin fitsari ba a wando. Sai da Sarila ta shigo tsakiyar falon ta ƙarewa kowa kallo, sannan ta buɗe baki ta ce, "Ina 'yar uwata?"
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.